Yanzu in nace musu kawo aya ɗaya da ta umarni ta ce a so annabi, ko umarni na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, wallahi ba za su iya kawo ba duk Qur'ani. In kuma akwai nasa 500,000.
Subhanallah. Wata sabuwa kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ba da sake tambaya. Wai yanzu a ina Allah ya ce a so annabi a cikin Alkur'ani? Har yake cewa ma ya sanya kuɗi ga dukkan wanda ya kawo wurin da Allah ya ce a so annabi a umarni na mufradi ko kuma umarni na jam'i. Mun sha faɗa muku cewa babu abin da suke nema a rayuwa in banda nakasa darajar annabi da kuma nakasa darajar Alƙur'ani. A bidiyon su masu tarin yawa kuna jin suna yawan cewa in an isa a nuna kaza cikin Ƙur'ani. Babu kaza cikin Ƙur'ani. Babu kaza, babu kaza. Yanzu yau har ta kai su saboda rashin hankali da toshewar basira, wai suna ƙalubalantar Ƙur'ani ya nuna masu inda ya ce a so annabi. Wa iyyazu billah, wa iyyazu billah. Allah, Allah ƙara nisanta mu da wa'innan mutane. Allah ƙara nisanta mu da su duniya da lahira. To barista, mun gode wa Allah kai ma yau ka ƙara bayyana kanka a matsayin kai ɗin waye ne. Al'umma sun ji ka. Kuma sun ji ƙalubalen da kai ma Alƙur'ani akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi mai maganar, mai tambayar, mutum ne wanda har ana ce mashi wai lauya ne, barista ne. Ka kuwa a ce duk wata dokar ƙasa ya santa kuma ya karanta ta kuma ya haddace ta. Amma kash, bai san dokar mahaliccinsa ba. Ya jahilci littafin mahaliccinsa da Allah ya aiko manzansa da shi don ya kawo masa. Domin da a ce bai jahilci littafin ba, da ba zai fara ma wannan tambayar ba. Kuma muna mai tabbatar mai cewa kuɗin da yake kirarin cewa ya sanya idan an kawo wanda zai nuna wannan wuri, ba mu buƙata. Wala ba mu buƙata. Shi ya kalle mu. Wannan kuɗin da ya ambata, wala mun fi ƙarfin su. Da haka barista, ba mu buƙatar wannan kuɗin naka. Ka riƙe su kuma sannan insha Allahu za mu baka shirya kyauta. Ko da bata amfane ka ba, za ta amfani masu sauraron mu insha Allahu. Umarnin a so annabi a cikin Qur'ani abu ne a fili kuma a zahiri. Kuma Allah ya yi maganganu wurare masu tarin yawa akan a so annabi. To amma insha Allah za mu taƙaita akan aya kaɗai ɗaya kaɗai tal tal ƙwara ɗaya. Mai rabon ganewa in ya ji ya gane, mai rabon ƙara kuma halaka in ya ji kuma zai ƙara halaka. Li ya halaka man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Insha Allah. Ita soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayyar Allah abu ce guda ɗaya. Kuma Allah ya dunkule wannan soyayya a wuri guda kuma ya ba su hukunci a wuri ɗaya. Wato ka fahimta, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma wai ka ƙi san shi ba, a'a, kana son shi ɗin, amma ka fifita wasu ababe mafi kusanci da kai, ka fifita wa'annan ababen akan san da kake mashi, to kai ɗin kafiri ne. Allah ke cewa a cikin suratul Tauba, sura mai lamba 9, aya mai lamba 23. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ke cewa qul, ka faɗa musu, in kana aba'ukum, in ya kasance ubanninku, wa abana'ukum, da ƴaƴanku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiya wacce kullum kuke ta tsintsiminta, wa tijaratun takshawna kasadaha, da wannan fataucin ko wannan kasuwancin da kuke tsoron rugujewar shi, wa masakinu tardawnaha, da gidajen nan da kuka yadda da su. Idan duk waɗannan ababen ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, su ne suka fi soyuwa a kanku fiye da Allah da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, da kuma ɗaukaka karma Allah, yin ƙoƙari a cikin hanyar Allah. Allah ce fatarabbasu, to ku jira, hatta ya'ti Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu, shi ko Allah, la yahdi al-qawmal fasiqina, baya shirye da mutane wanda suke fasikai.
To ka ji abin da Allah ya faɗa, barista. Da kuɗin ka riƙe, ba ma buƙata. Amma dai ka ji abin da Allah ya faɗa. Ya rage naka. Shin za ka so annabi a yanzu ka fara san shi, ka kiyaye kalmominka da harshenka akan shi, ka girmama shi, ka darata shi akan dukkan waɗannan ababai da Allah ya lissafa, wanda ciki ya ambaci har da ubanka, ya ambaci har da ƴaƴanka, ya ambaci har da ƴan uwanka, ya ambaci har da matanka, ya ambaci har da danginka, ya ambaci har da dukiyarka, ya ambaci har da gidajenka. Idan har ka kuskura ka fifita san waɗannan ababe akan san annabi, barista, kai ɗin fasiki ne. Kai ɗin ka fita da cikin tsarin addinin musulunci. Don haka wannan aya ta kasance wurinka ko ta kasance maka hujja ka gane cewa Allah ya yi umarni da a so annabi, ko kuma kar ka fahimci cewa ɗin Allah ya yi umarni ɗin a so annabin, duk ɗaya ne. Mun faɗa maka ne dama ba don ka yadda ba, sai dai ya zamto tunatarwa da kuma wa'azantarwa ga masu sauraro. Sannan kuma kiran mu gare ka, barista, na ƙarshe shine, ka kamar yadda kake da ƙoƙarin sai ka kunyata littafin Allah, sai ka nakasa darajar littafin Allah, sai ka nuna lallai littafin Allah ya gaza akan wani abu da ake buƙata. Kamar yadda kake ta ƙoƙarin wannan aikin da kai da ire-irenka, to wallahi mu ma kuma haka kullum Allah ya sa mana zuciyan za mu ci gaba da bayyana gaskiyar abin da ke cikin littafin Qur'ani har ƙarshen rayuwarmu. Ba za mu karaya ba, ba za mu gaza ba insha Allah. Sannan ba za mu taɓa tsorata ba. Ku har kuma iya fitowa ɗin ku yi akan zato, akan ƙila waƙala, sannan mu da muka riƙe gaskiya sannan mu karya. Insha Allahu abadan. Insha Allahu abadan. Kuma ba mu alfahari da wai mun san wani abu mai yawa na ilimi. Kaɗan ɗin nan da muka samu, wallahi ya ishe mu, kuma ya ishe mu mu tunkare ku. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Wallahu ma'as sabirin. Allah ya sanya mu a cikin masu haƙuri.